Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka.
Gaskiya dai a halin yanzu in ban da lafiya ina je kemis siyan magani. Akwai mai tsada, akwai mara tsada. Ina siyan na iya daidai kuɗi na da zan ɗan samu in warware in fita. Amma yanzu gaskiya ana cikin ujila, ana cikin rashin kuɗi. Shiyasa ba na siyan mai tsada.
Marasa lafiya da dama sun koka akan yadda ba sa iya siyan magani.
Sai na ji an sa sakatu duka biyu a gidana, sai duka duk ga kukurjewa kokawa da nan ɗin kafaɗata.
Ana zargin wasu 'yan mata da zuwa gidan wata matar aure kuma suka yi yunƙurin kashe ta saboda ɗaya daga cikin 'yan matan ta samu saɓani da mijin matar. Babbar Kotun Shari'ar Musulunci ta Kasuwa a jihar Kano ta aika wani ɗan sanda domin kawo mata wani mutum da tsohuwar matarsa ta yi ƙararsa a kan ciyar da yaransa, kuma ake zargi ya yi wa ɗan sandan barazana da bindiga. Akan ce inda ranka ka sha kallo, ita kuwa wata mata da aka mata ƙarin tsawo ya zame mata alaƙaƙai. A gidan ajiya da gyaran hali kuwa, musanta zargin cewa ba sa ciyar da ɗaurarru abinci, sun ce a kullum suna ba su abinci sau uku a rana. Za ku ji mu da yadda gushewar jemage ke janyo mutuwar yara a Amurka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Muna tafe da sashen huɗuba, waɗannan da ma wasu tarin rahotannin na nan tafe, duk dai ku biyo mu a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Sai in ce masu sauraro ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Radiya Salis ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Inda Ranka na wannan rana, wanda masu iya magana kan masa laƙabi da Ka Sha Kallo. Shirin Inda Ranka shiri ne wanda kan binciko muku abun farin ciki, abun mamaki, abun ban tausayi, abun ban takaici, kai har ma da ban haushi. A yau shirin namu na Inda Ranka zai faro ne da huɗubar Juma'a tare da wakilin Gali Wadawali, inda ya halarci masallacin kan tudun Fanteka. Limamin masallacin dai ya yi huɗuba ne akan tausayin al'umma. To Gali, gare ka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
A yau filin namu ya halarci masallacin Juma'a na kan tudun Fanteka, inda limamin masallacin, wato Imam Abdulkadir Abdullahi Ikara, ya yi huɗuba a kan tausaya wa al'umma da kuma ba da shawarwari ga gwamnati na yadda za ta sauƙaƙa wa al'umma, domin ko gwamnati uwa ce, tana da dama ta kawo abubuwan da al'umma za su samu sauƙi. Sai ya shawarci gwamnatin akan ta duba yiwuwar yadda za a samar wa al'ummar sauƙi, domin kuwa ita ce uwa ga kowa.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A khutbar ta mu yau ta ƙunshi bayani akan ƙauna da soyayya da farin ciki na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, irin alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana, muke godiya gare shi, alkhairin da Allah ya yi mana mu musulmai, amma ba kamar annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk alkhairin da ka faɗa ai shi ya zo da shi, shi Allah ya aiko. Kaga shi haka muka yi huɗuba akan koyi da shi. Idan mun ce muna son shi, kai mun ci kana son shi, to kai koyi da shi. Da haka mu kasance masu haƙuri dan mu koyi da manzon Allah da kyauta, dan mu koyi da manzon Allah da yafiya, dan mu koyi da manzon Allah da zumunci da makamantan, da kuma addu'o'i akan neman zaman lafiya ƙasar mu Najeriya, da kuma jawo hankalin gwamnati taimaka irin Kuncin rayuwa da ake ciki, don Allah abubuwa da sun yi tsauri ƙwarai da gaske, ta ba da gudunmawar ta akan damar da Allah ya bata don samun sauƙin rayuwa. Wannan shine abin da kuɗi ta kunsa a wannan masallaci namu. Shawarar da barba da gwamnati shine ta ƙoƙari ta daɗa miƙe, mun san tana yi amma ta ƙara yi, domin babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati in ba Allah ba. In kaga cewa gwamnati wai an rasa ta rasa yadda za ta, a'a, Allah ne kawai ya fi ƙarfin gwamnati, shi ma in ba a bi shi ba. In ko an bi shi, Allah sai dai ƙara alkhairan akan alkhairin da jagoranci akan jagoranci. Don haka abin da ke baya gwamnati shawara, duk abin da ke nauyi ne akan ta ta sauke shi, fannin tsaro ta sauke da mutane samu sauƙin rayuwa, fannin lafiya, fannin ilimi, fannin abubuwa da yawa wanda taimaka. Don duk ƙasar da ka ga an zauna lafiya, lallai shugabanni suka yi adalci, suka ba masu haƙƙi haƙƙin su, suka taimakawa masu rauni, suka kwato masu rauni haƙƙin su da makamantan su, suka tsare jina na mutane da mutuncin mutane da dukiyar mutane. Wannan ina ja hankalin gwamnati, ina ba ta shawara akan ta kula da wannan, don Allah a taimaka, a taimaka, dan in ta taimaka Allah zai taimake ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da sauka malam, da fatan Allah ya ƙara ilimi da lafiya, kuma Allah ya sa gwamnati ta ji wannan faɗakarwa.
الله أكبر، الله أكبر.
An gaida Gali Wadawali. Yanzu kuma shirin namu bari ya yi ƙwarya-ƙwarya ya tsallaka jihar Kano, inda hukumar kula da gidan ajiya da gyaran hali ta jihar Kano ta musanta rahotannin da ke nuna cewa ba ta ciyar da ɗaurarru yadda ya kamata, kamar yadda rahotanni da bayanan sirri suke bayyanawa. A cewar mai magana da yawun hukumar, Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, ya ce a kullum suna baiwa 'yan gidan abinci sau uku a rana. Ya ce wannan batu zance ne wanda ba shi da tushe ballantana makama.
Hukumar gidaje da gyaran hali ta jihar Kano, rashin jihar Kano na nesanta kanta da wannan faifan bidiyo da yake yawo na cewa fursunoni ba a ba su abinci da makamantansu. Kuma mun sha faɗa cewa gidaje da gyaran hali gida ne wanda akan ba da abinci sau uku, kuma gida ne wanda ko yaƙi ake yi sai an ajiye abincin da za a ci. Kuma gidaje da gyaran hali ta jihar Kano kullum wato tana kulawa da dukkanin wata wato jin daɗi da walwala ta duk wanda ya samu kansa a irin wannan gida kamar yadda tsarin doka ta.
To Allah ya raba mu da aikata laifin da zai kai mu gidan ajiya da gyaran halin ma, ballantana a kai da haka. Duk dai a jihar ta Kano, idan muka tsallaka kotu kuwa, ana zargin wasu 'yan mata da zuwa gidan wata matar aure suka yi yunƙurin kashe ta, saboda ɗaya daga cikin 'yan matan sun samu saɓani da mijin matar. Lamarin da ya faru a unguwar Batarawa, inda ake zargin Nusaiba Abdullahi da Maryam Nura da Fatima Rabi'u da kuma Amina Nura da kuma Maryam Sa'id. Inda ake zargi sun tashi tun daga Rijiyar Lemu suka je gidan Rashida Kamal ɗauke da makamai da kuma ruwan guba suka far mata da duka, amma daga bisani 'yan sanda suka kama su aka kuma gurfanar da su a gaban babbar kotun shari'ar musulunci na Rijiyar Lemu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Sunusi. An gurfanar da su ɗauke da takardar tuhuma da kuma haɗa baki domin aikata laifi da kuma shiga waje ba tare da izini ba. Jami'in kotun Usman Shu'aibu Dala ya karanto musu, amma dukansu sun musanta. Lauyansu kuma Barista Yusuf Kabir ya yi roƙon beli, amma kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan da muke ciki domin nazarin kotu akan belin nasu. Ana dai zargin Amina da gayyato ƙawayenta suka je gidan Kamalu saboda asali saurayinta ne, kuma har an saka musu rana, sai da aka kusa auren kuma daga baya aka fasa, shine suka je suka huce akan matarsa, inda suke zargi ko akwai hannunta a wajen fasa auren. Bayan fitowa daga kotu ne dai wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma.
Ina wanki sai aka kwankwaso min gida wa'yansu mutum biyu, suka ce dan Allah za mu sha ruwa. Na buɗe rijiya na ebo, na ɗauko kofi na zuba musu suka sha. Sai ga mutum biyu sun ƙara dawowa da liƙaf a fuskar su. Salamu alaikum, na ce su ma amu alaikum. Suka ce gidan amarya Aisha suke nema. Na ce gaskiya ban san gidan ba, dan Allah an fara san musu ruwa su sha tukunna. Sai na ce to, kicin ɗina a cikin ɗaki yake. Na shiga falo na kenan zan je in ɗauko kofi in ba su ruwa. Kawai ita ɗaya mai liƙaf ɗin sai ta danna ni da ƙafarta. Sai na ji an sa sakatu duka biyu a gidana. Sai duka duk ga kukurjewa kokawa da nan ɗin kafaɗata.
To Allah dai ya kyauta dai duk Mun san cewa rabonka baya wuce ka. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar Musulunci ta kasuwa a jihar ta Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, kotun ce ta aika wani ɗan sanda zuwa wajen wani mutum da tsohuwar matarsa ta yi ƙararsa saboda ciyar da yaransa, kuma ake zargi ya yi wa ɗan sandar barazana da bindiga. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban wannan rahoton har ma da wani ƙarin wani rahoton daga kotu.
Tun da fari dai tsohuwar matar Yahaya Magaji Rimin Auzunawa ita ce ta yi ƙarar neman kuɗin ciyarwar yaranta da suka fatar da shi da kuma sauran buƙatu a gaban babbar kotun kasuwa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya. Amma lauyansa ya wakilce shi har aka kammala shari'ar. Kotun kuma ta yanke hukunci zai dinga bata naira 50,000 a kowane wata. Kuma ana zargin bai ɗauka ƙara ba har lokacinsa ya cika, haka kuma bai kawo komai ba. Ita kuwa matar ta yi ƙorafi, hakan yasa kotu ta yi masa sammaci, kuma yake zargin ya ƙi karɓar sammacin. Daga bisani kotu ta tura ɗan sandan kotun, wato Haruna Muhammad. Ko da zuwansa ake zargin ya ta sababi yana cewa faɗa wa alƙali ba zai zo ba. Hakan yasa kotu ta sake umartar ɗan sandan kotun da ya sake komawa. Ko bayan ya je gidan, ko da fitowarsa sai ake zargin ya ce dama yana sane da zuwan, amma kafin a kama shi za a ɗauki ba daɗi da shi. Har ma ake zargin ya ɗauko wata bindiga yau ɗan sandan barazana da ita, kuma na zargin ya ce ɗan sanda Haruna Muhammad zai mai da shi tinkiya. Hakan ya sa ya dawo shaida a kotu. Daga bisani mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ya sake ba da umarnin a kamo shi. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, wani mutum mai suna Nazif Shehu Jakara ya ƙarar Salamanu Bello Indabawa, inda ke taimakon shari'a akan ta karɓa masa kuɗin sa naira 800,000, inda ya ce ya bashi kuɗi naira miliyan 1,300,000 domin ya kai shi ƙasa mai tsarki, amma daga bisani yake zargin ya kai shi amma babu masauki. Hakan yasa yake neman ya dawo masa da kuɗin da bai amfani da su ba a naira 800,000. A zaman kotun da ya gabata mai ƙara ya kawo shaidu uku, amma kotu ta karɓi shaida ɗaya, bata karɓi biyu ba. Amma zaman kotun na yau sun sai kawo shaidu har ma da shaidar rasitai, amma lauyan wanda ake ƙara bai zo kotu ba. Hakan yasa kotu ta ɗaga zuwa ranar 9 ga watan 10 domin sake zaman shari'ar.
Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, shirin Inda Ranka kuke saurara da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 zangon FM. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu na Inda Ranka zai ɗora. A nan kuma wani abun mamaki ne ya afku bayan da wata mata mai shekaru 54 ta haifa jarirai guda 11 reras a ƙasar Jamhuriyar Benin. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Inda ranka ka sha kallo. Ana cikin halin ƙunci, dattijuwa mai shekaru 54 ta haifi jarirai ringis har guda 11, inda mijin ya kiɗime da wannan 'ya'ya lokaci ɗaya babu shiri. Abin mamakin ya afku bayan matar mai shekaru 54 da ake kira Alake ta haifi jarirai guda ɗai-ɗai har 11 a Kwatano da ke Jamhuriyar Benin. Matar ita da mijinta 'yan asalin jihar Kwara ne, sun buƙaci taimakon al'umma ta kowane ɓangare saboda halin da suke ciki. Nafi'u, wanda ya kasance mijin matar, ya tabbatar da cewa jarirai mata guda biyu sun rasu, yayin da ya rage saura maza takwas da mace ɗaya. Ya ce sauran jariran guda tara suna cikin ƙoshin lafiya, inda ya koka cewa yana cikin mawuyacin hali.
Wannan dai shi ake kira da Allah ɗaya gari banban. Ita kuwa wata mata da aka yi mata tiyatar ƙarin tsawo ya zame mata alaƙaƙai, ko yaya ta yi? Ga wakiliyarmu Azima Sani Haruna da yadda ta kaya.
Tun dai shekarar 2016 aka yi matar mai shekaru 44 tiyatar sau biyar da gyaran ƙashin ƙafa sau uku. Duk abin da ta mallaka ya tafi a asibiti, lamarin da ya sa ta maka likitan da ya mata tiyatar a gaban shari'a. Daga bisani a watan Yuni aka daidaita, sai dai babu biyan buƙata. Akwai lokacin da aka sanya wa ƙafar Ailan ƙarfen cikin ƙashi, akwai lokacin da ta ce tana jin kamar ana gasa ƙafar daga cikin tsokarta. Likitanta ya sha musanta sakaci ne ya haddasa haka, daman tun kafin lokacin tiyatar an gargaɗe ta dai da kan matsalolin da za ta iya fuskanta. Ailan ta ce, lokacin da ina 'yar shekara 12 doguwa ce ni. Na fi yawancin 'yan mata tsawo, amma ina kai shekaru 14 sai na fara gajerancewa.
Na zama 'yar guntuwa, sannu a hankali sai na fara tsanar kaina, ina kallon duk mai tsawo a matsayin kyakkyawa. Sai zuciyata ta kitsa min dogayen mutane sun fi samun damammakin rayuwa. Na ga ta kaina, garin neman gira na rasa ido, amma duk da haka na kuɓuta, inji ta.
To ai dama wanda bai ji bari ba ya ji hoho. A nan kuma marasa lafiya da dama ne ba sa iya siyan magungunan da aka rubuta musu a asibiti, sai dai su siya masu sauƙin kuɗi a kasuwa. Ga ƙarin bayani tare da wakiliyarmu Samira Sa'ad Zakirai ta haɗa mana a jihar Kano. To Samira, gare ki.
A binciken da muka yi a nan ƙwaryar birnin Kano, mun gano da yawa daga ɗakunan shan magani a yanzu kan sayar da magunguna kala biyu. Wato ɗaya mai tsada, ɗaya kuma mai sauƙin kuɗi, wanda shine akasarin wanda al'umma masu ƙaramin ƙarfi suka fi siya. Kabiru Idris Inuwa wani mai shagon sai da magani ne a ƙofar Nasarawa da ke nan Kano. Ya shaida mana ƙalubalen da suke fuskanta da marasa lafiya a duk lokacin da aka rubuta musu magani suka zo siya.
Duba da yanayi da ake ciki na tattalin arziki, na matsi na rayuwa, wanda za ki ga mutum an rubuto mara magani amma ba zai iya sayan exactly wanda aka rubuto mar ba, wanda kuma likita zai ce lallai ya sai wanda ya rubuta. So shi sa muke wani abu, idan ka zo za mu gaya ma mu ce eh, muna da magungunan ka, abin da aka rubuta ma kuɗin ka kaza ne, su ne na adadin magungunan ka. Idan muka ga ka ɗan yi tiris, za mu ce to a ciki akwai wanda yake babba ne, sai dai idan kana so ko a canja ma. Sai ki ga mutum ya ce eh, shi kuɗinsa bai kai ba ko makamancin haka. Yanzu dole in kana sai da magani sai ka nemi wanda yake mai ƙaramin kamfani, wanda yake da ƙaramin kuɗi ka ajiye, domin wani zai zo lallai yana buƙatar maganin kuma kuɗinsa bai kai ba.
To sai dai marasa lafiya da masu siyan magunguna sun bayyana matsin tattalin arziki a matsayin dalilin da yasa suke siyan magani mai sauƙin kuɗi, kamar yadda wasu da suka zo siyan magani wani shago suka shaida mana.
A mai sauƙi na zan siya, ko ba gaskiya ba, daidai kuɗi na dai kuma daidai wannan kurji.
Gaskiya yanzu bana siyan magani mai tsada saboda halin da ake ciki yanzu, komai yayi tsada kuma kuɗi yayi wahala.
Gaskiya dai a halin yanzu in ban da lafiya ne nake siyan magani. Akwai mai tsada, akwai mara tsada. Ina siyan na iya daidai kuɗi na da zan ɗan samu warware in fita. Amma yanzu gaskiya ana cikin ujila, ana cikin rashin kuɗi. Isa ba na siyan mai tsada.
A ɓangaren masu haɗa magunguna irin su Pharmacist Habib Ubaringim kuwa ya ce shan magunguna masu sauƙin kuɗi baya tasiri wajen kashe ƙwayoyin cuta.
Babu yadda za a yi daman magani mai ƙarfi wanda zai yi ₦10 ka je wai a sayar ma a wani wuri a ₦2 ko ₦3, ka ce wai abu ɗaya kake sha. A kai kanka ka san cewa kana shan abin da watakila ma babu sinadarin da zai ma maganin. Kawai dai an sa abu tablet ne ko na ruwa, kana ganin shi kamar magani, amma kar kai mamaki cewa abin da kake sha ma babu komai a cikinsa. A arha an ce ba ta ado, Bahaushe ma haka ya faɗi. A maimakon a ce yau kana da rashin lafiyan da in ka sha magani mai inganci sau ɗaya za ka warke na ₦10, sai ka je ka ta shan marasa kyau ko masu sauƙin kuɗi na fiye da ₦20 baka warke ba, kuma cutar tana daɗa ƙaruwa a jikinka.
Pharmacist Ringim ya ƙara da cewa akwai illa wajen siyan ire-iren waɗannan magungunan ga lafiyar jiki, har ma ya kira ga marasa lafiyar da su dinga siyan magunguna masu inganci, musamman wanda ake siyarwa a ɗakunan shan magani na cikin asibiti.
Mu dai fatan mu a nan Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya rufa wa kowa asiri. Masu sauraro, akan ce abun mamaki baya ƙarewa, a nan kuma masu bincike ne a Amurka suka alaƙanta mutuwar yara fiye da 1,300 ga ƙaruwar amfani da magungunan ƙwari a arewacin Amurka. Sun ce hakan ya biyo bayan rashin jemagu da aka yi a 2006. Masu binciken sun ce yawancin maganin ƙwari da ake amfani da su na gurɓatar da ruwan sha, sannan kuma iskar da ake kaɗawa ta ƙara janyo mutuwar yara jarirai a cikin shekaru 10 saboda tana kwaso warin maganin ƙwari da ake sanyawa a gonakai. Binciken ya ƙara nuna cewa iyaye mata da suke ɗauke da juna biyu na shaƙar iskar da ke kwaso magungunan ƙwari, wanda hakan illa ce a gare su da ma abin da suke da shi. A watan Yunin 2024, wani bincike da ya nuna cewa gushewar ungulu a Indiya ya haifar da mutuwar mutane da dama Saboda babu tsuntsaye wanda ke cinye ruɓaɓɓun nama da ɓeraye da kuma sauran abubuwa makamantansu. Binciken ya nuna cewa ci gaba da samun ƙwarewar dabbobi da wasu nau'in ƙwari da tsuntsaye a sassan duniya na janyo wa mutane illa da dama wanda.